Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bayin Allah masu albarka, barkamu da wannan lokaci. Za mu ɗora daga cikin nasiha da muke yi a mai taken ɗan uwa ka iya Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akan a hadisin Abu Umamatul Bahili: "Iqra'ul Qur'an", lalle bayin Allah ku karanta Alƙur'ani, fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabi. Lalle Qur'ani zai zo a ranar kiyama yana ceton ma abota a karanta shi. Annabi ya ce: "Iqra'u az-zahrawaini." Annabi ya ce ina ba ku shawara ku karanta waɗannan masu haske guda biyu, ya'ani Suratul Baqara wa Ali Imran. Yana nufin Suratul Baqara da Ali Imran. Ya ce fa inna akdhaha baraka. Lalle riƙo da su da Alƙur'ani albarka ne, wa tarkuha hasara, sannan rashin iya karatun Alƙur'ani asara ne. Sannan Annabi ya ce wala tastati'uha al-batala. Haka nan masu tsafi ko wasu masihirta da sauransu, masu mugun nufi akan al'umma, ba sa iya yi da gangar jikin da ake karatun Suratul Baqara. Bayan Allah, wannan hadisin zai nuna mana cewa umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mu shine mu dinga yawan ta karanta Alƙur'ani mai girma, mu koya, mu koyar da duk waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya sa muke rayuwa da su. Sannan za a nuna mana falalar karanta Suratul Baqara. Malamai suka ce me yasa Annabi ya ware Suratul Baqara yayi magana a kanta a sauran ga sauran surori nan? Sai malamai suka ce saboda duk wanda ya karanta Suratul Baqara da Ali Imran da Suratul Nisa, to in Allah ya yarda a Qur'ani dai ba inda zai bashi tsoro. Saboda surori guda biyar da suka fi kowanne yawa, akwai ita Suratul Baqara a ciki mai ayoyi 286, akwai Ali Imran, sannan akwai Suratul Araf, akwai Suratul Shu'ara. Wannan duk su ne suka haura 200. Sai wanda suke ƙasa da 200 irin su Suratul Ali Imran ɗin, irin su Nisa'i da dai sauransu. To yasa Annabi ya ware su ya ce mu dinga karanta su. Don haka bayan Allah mai ƙoƙari a kai, Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu, Allah ya sa albarka abin da muke karantawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a hadisin Abu Musa al-Ash'ari yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, ya faɗa Abu Musa al-Ash'ari lakace ya ce laqad utitu wa laqad utita mizmari min mazamiri ali Daud. Lalle kai Abu Musa al-Ash'ari an baka sauti wanda yake irin sautin da aka ba Annabi Dawud. Duk cikin annabawa ba wanda ya kai Annabi Dawud sauti na karanta littafinsa Zabura da aka sauke masa. Idan yana karatu, malamai suka ce har tsuntsaye da dabbobi sukan yi kurum su saurara. To shine Annabi yake faɗawa Abu Musa da ya je wucewa ya gan shi, kamar yadda wata ruwaya za ta zo ta nuna, wannan Bukhari da Muslim suka rawaito. Akwai Imam ruwayar da Imam Muslim shi kaɗai ya kaɗaita da ita, yake cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Annabi ya faɗa Abu Musa yake cewa lalle Allah ya baka, law ra'aitani wa ana astami'u li qira'atika albariha. Yace lalle na ganka kana karatu, karatu wanda yake mai albarka ne. A wani waje yake ce mai ai da na san kana nan da na kyautata fiye da haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a hakan ma Allah maɗaukakin sarki ya baka lada. So don haka bayan Allah, wannan hadisi shi ma yana wato ainihin nuna mana cewa lallai karatun Alƙur'ani wani abu ne wanda yake mai girman gaske. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon kuma a karanta shi. Sannan bayan Allah masu albarka, akwai hadisi da Nana Aisha ta rawaito take cewa allazi yaqra alqur'ana, duk wanda yake karatun Alqur'ani, wa huwa mahirun bihi, sai ya zama gwani wajen karatun Qur'ani ko ta zama gwana wajen rera Alqur'ani din. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'a safaratin kiramin barara. To a ranar kiyama Allah zai tada mutum wannan wanda yake karatun a cikin bayinsa wanda suke masu girma. Annabi ya ƙara cewa wallazi yaqra alqur'ana, wanda yake karatun Qur'ani, wa huwa yatata'u fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran. Qur'ani yana bashi wahala ko yana bata wahala, amma dai bata daina karatun ba ko bai daina karatun ba, to lalle Allah maɗaukakin sarki zai bashi lada guda biyu. Ladan da muka karanta a karatunmu na farko cewa duk man qara'a harfan min kitabillahi falahu bihi hasanat, to za a bashi wannan hasana ɗin ko a bata wannan hasana. Sannan lada na biyu kuma wanda wahalan da Qur'ani yake bashi mutum za a bashi wannan. Bayan Allah, idan muka ɗauki Alƙur'ani a komai da komai ɗinsa, lalle ya tabbata cewa duk wanda ya riƙo da Alƙur'ani ya yi riƙo da igiya mai girman gaske. Da haka bayan Allah mu dage mu karanta shi dare da rana, mu ware lokacin karanta shi da rana da dare, ya zamto duk kowace awa 24 muna da babi.
Da yake mana magana akan karatun Alƙur'ani. Allah maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu ma'anonin Alƙur'ani, Allah kuma ya samu dace. Sai mun haɗu kuma a karatu na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tana ziyara yanzu kuma ta ba ta kama ba ta gani. Wallahi.